Kafafen sada zumunta na yanar gizo, wato social media, yanzu haka sun zama wata muhimmiyar hanyar sadarwa cikin hanzari, suna kuma da matuƙar tasirin gaske a cikin al'umma. To sai dai yayin da yake marhabin da jagororin ƙungiyar matasa masu amfani da waɗannan kafafen yaɗa labarai na zumunta don kare muradun jam'iyyar APC waɗanda suka canza sheka zuwa jam'iyyar PDP, Gwamna Bello Muhammad ya koka akan abin da ya kira akasari matasa a jihar nan na amfani da waɗannan kafafe wajen yaɗa labaran ƙage da ƙarya, kazalika da cin zarafin shugabanni, abin da ke da matuƙar lahani ga ci gaban jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan, wanda ya buga misalai daban-daban kan irin yadda ya ce wasu ke amfani da matasa da ke cikin wannan sabga suna yi wa musamman ƙoƙarin da gwamnatin suke yi na wanzar da zaman lafiya a jihar nan zagon ƙasa, ya jaddada buƙatar da ke akwai na samun canjin ɗabi'a ta wannan haujin.
Ya kamata ku yaƙi duk wanda kun ga ba wai oke ka dawo, a'a, to sai mu gani ai mun san waɗanda ke yin illoli, mun san abubuwan da suke, mun san sirran waɗanda ke waɗannan. Saboda haka mu kuma za mu rinka faɗa wa duniya abin da suke ciki, domin duniya ta san su, sannan ta san da ba fata alheri suka al'umma jihar Zamfara.
Gwamna Bello Muhammad ya yi lale marhabin da waɗannan zaratan matasa zuwa jam'iyyar PDP, inda ya sanar da rusa dukkanin ƙungiyoyin 'yan social media na jam'iyyar ta PDP tare da ba da tabbacin cewar za a haɗe su wuri guda don yin aiki tare a kare martabar gwamnatin jiha da jam'iyyar ta PDP.
Za a yi tsari da za a hitar da shugabanni tun daga jiha har mazaɓu. Tun da gashi an samu ga su Malam Wakala, ga kantomomi da suka dawo da sauran mutanen da na dawo. To adalci shine don a haɗe tun da an zama abu guda. Maganan ma yanzu social media Malam Wakala, social media Muntari, social media PDP duk ya ƙare. Duk na haɗe su daga yau.
Ya kuma sanar da ƙudurin gwamnatin jiha na shirya tarukan ilmantarwa da wayar da kan matasan kan yadda ya kamata su riƙa amfani da shafukan sada zumunta na yanar gizo. Tun farko a jawabansu daban-daban, jagororin matasan Comrade Aminu Muhammad Kaura wato lecturer da Comrade Ahmad Muhammad Jambako sun bayyana gamsuwa da irin salon jagorancin Gwamna Bello Muhammad a matsayin babban abun da ya ja hankalinsu na canza sheka zuwa jam'iyyar PDP. Taron da ya samu halartar shugaban jam'iyyar PDP na jiha, Alhaji Tukur Dan Fulani, da wasu manyan 'yan siyasa da jami'an gwamnati. Jamilu Ibrahim Gusau.